Shin yaya za ka yi swapping akan Stone.fi DEX? A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi swapping akan Stone.fi DEX da kuma yadda Omniston yake aiki. Zuwa kuma a cikin Tonkeeper dApps, inda za mu danna kan Stone.fi DEX, za mu jira ya buɗe ya yi loading. Yanzu haka yana loading, za mu jira ya buɗe. Yayin da ya buɗe, za mu yi connecting da wallet ɗinmu, inda kun ga already mun yi connecting da wallet ɗinmu daga sama gefe. Kun gani nan zai nuna ma wallet ɗinka ya yi connecting kenan. So a nan za ka zo ka zaɓi pair ɗin da za ka yi swapping, za ka danna. Gashi nan muna ƙoƙarin danna daga Stone zuwa Ton za mu yi swapping. Na da guda 11, gashi nan mun shigar, za mu yi swapping ɗin zuwa 3.4 DEX Ton. Yanzu aka ga to ga Omniston nan daga gefe mun danna shi. Kun gani, shi amfaninsa zai tsare ma swapping ɗin ne ba tare da an samu failure wajen gudanar da shi ba. Ma'ana wato matsalar slippage ko ta taso, ba za ta hana transaction ɗin faruwa ba. Shi nan muna yi, za mu confirming, mun yi confirm, gashi nan yana tafiya, muna jira ya. Kun gani, cikin kifta da bismillah har mun yi swapping ɗin tokens. Gashi nan ana ƙoƙarin executing ɗin transaction ɗin, yana loading. Mutum zai iya danna kan see details, ya danna domin ya ga transaction details ɗin yadda suke tafiya, kama daga confirming zuwa tura kan blocks a validating, har zuwa kan a yi executing ɗin transaction ɗin. Gashi nan dai muna jira, transaction yana loading. Gashi nan mun danna kan see details. Gashi nan kamar yadda kuke gani, swapping confirmation, an tura network validators kenan. Gashi nan an executing. Kun gani, an executing transaction ɗin completed. Wannan shine yadda za ka yi swapping akan Stone.fi DEX. Na gode.